شرور أنفسنا ومن سيئات فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. San me yasa speaker ta ku ba ta yi da kyau ba? Na yi shi. Yasa ba ta yi da kyau? Ana ji?
Ta dawo.
Da yau za mu tashi a cikin tafsirinmu na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, yau 11 ga watan tara, hijiran annabi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan uku 2024, a wannan masallaci da ke unguwar Kuntau, masallacin Umar bin Khattab, wanda yau za mu tashi faɗin Allah: uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم يتقون.
Ubangiji ya ce uhilla lakum lailatas siyamin rafasu ila nisaikum. A yau an halatta muku a wannan dare na a dukkanin dararen Ramadan ar-rafasu bi ma'ana aljima', saduwa, ila nisa'ikum, izuwa ga matayenku. Hunna libasul lakum, su matayen tufafi ne izuwa gare ku, wa antum libasul lahun, kuma tufafi ne izuwa gare su. Lafazin hunna libasul lakum zaka iya fassara shi cewa matayenku sutura ne izuwa gare ku, wa antum libasul lahun, kuma sutura ne izuwa ga matayen naku. Alimallahu, Allah ya sani, annakum kuntum takhtanuna anfusakum, daga cikin ku akwai masu ha'intar kansu, fataba alaikum, sai Allah ya hana muku hanyar da za ku ci gaba da ha'intar kan naku ta hanyar mai da ku wajen halaccin ku ci da daddare, ku yi jima'in ku da daddare kamar yadda kuka saba. Shine ma'anar fataba alaikum, ai raja'akum, Allah ya mai da ku ku ci gaba da aikin ku na baya, wa afa ankum, sannan kuma ya yi muku afuwa. Fal'ana, yanzu, bashiruhunna, kwa iya ci gaba da saduwa da iyalin naku, wabtagu ma kataballahu lakum, kana kuma ku ci gaba da neman abin da Allah ya rubuta muku. Mana idan an yi saduwa ana neman samun ɗa, to ya halatta ku ci gaba da saduwa don ku nemi ƴaƴayen da za ku hayyafa. Wa kulu washrabu, ku ci gaba da ci da sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, hatta ya tabayyana lakum, har sai ya bayyana a gare ku al-khayt al-abyad, farin zare, min al-khayt al-aswad, daga bakin zare, min al-fajr, na daga ketowa al-fajr. Ma'anar da ake nufi a nan, har duhun dare ya yaye, al-fajr as-sadiq ya keto, to zuwa daidai wannan lokacin za ku kame daga cin abinci. Summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumin ku zuwa dare. Wala tubashiruhunna, kada ku sadu da iyalinku, wa antum a halin ku ɗin nan akifuna fil masajid, kuna cikin itikafi a ɗakin Allah. Tilka hududullah, wannan fa iyakokin Allah ne, fala taqrabuha, kada ɗayan ku ya ƙetara su. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi, haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa, ko kuma haka ne Allah yake bayyana ayoyinsa, linnasi, zuwa ga mutane, la'allahum yattaqun, ko da mutane sa ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala.
Sababin saukar wannan ayar, kamar yadda malamai suke faɗa, shi ya zo daga Bara bin Azib, yake cewa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sun kasance, idza kana ar-rajulu sa'iman, idan mutum yana azumi, fa hadara al-iftaru, sai lokacin buɗe baki yayi, fanama, sai ya kwanta yayi bacci, qabla an yuftara, gabanin yayi buɗe baki, lam ya'kul laylatahu, to a wannan daren gaba ɗaya ba zai ci abinci ba, wala yawmuhu, haka in gari ya waye ma sai dai ya yi tazarce ya ci gaba da yin azumi, ba zai ci abinci ba hatta yumsi, har sai ya yammatu, ba na har sai wata yamma ta dawo kenan. Abin da ake nufi, yanzu aka ce magariba saura kamar minti 5, sai ka kwanta kai bacci, har aka kira magariba kana ne kana bacci, to babu kai ba cin abinci, babu saduwa da iyali, tunda ba a gabanka aka kiran sallah ba. Kuma idan ka waye gari haka za ka haƙura wannan daren gaba ɗaya, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, har safiya ta zo, sai kuma wata yammar sai ka jira a kira sallah akan gidanka. Haka sahabbai suka yi azumi. Akwai wahala ko babu? Akwai wahala. To wannan shine abin da ya faru da su. Sai aka ce wa inna Qais ibn Sirmat al-Ansari, al-Qais ibn Sirma al-Ansari kana sa'iman, sahabin annabi ne, wata rana ya kasance yana azumi, fa kana yamuhu zaka ya amalu fi ardihi, a wannan yinin nasa kuma ya je gonarsa yayin yana aiki. Falamma hadara al-iftar, da ya ga shan ruwa ya kusa, ata imra'atahu, sai ya zo wajen matarsa, fa qala hal indaki ta'am, kina da abincin da za mu buɗe baki? Qalat, sai matarsa ta ce la, ba mu da abincin da za mu buɗe baki, walakin antaliqu fa atlibu lak, sai dai za je makota na samo ma dan abun da zaka ci. Tana tafiya, fa galabatu ainuhu, sai idan sa ta rinjaye shi. Me ake nufi? Sai bacci ya ƙwace shi. Fanama, sai bacci. Waja'at imra'atuhu, sai matarsa ta zo, falamma ra'atuhu na'iman, tana ganin yayi bacci, qalat, sai ta ce khaybatan lak, kai canka, kai canka, saboda ta san wahalar da ya sha a gona, kuma ta san ka'idar dokar yadda yake. In ka riga kai bacci, yanzu kuma babu kai babu mai ba cin abinci, sai wani washe garin bayan da magariba. Animta, tace kas ka bari kai bacci. Falamman tasafa annaharu gushiya alai, da rana ku ta hudo, kaga kenan a daransa na wannan ranar bai ci ba bai sha ba. Rana ta gari ya waye, rana ta hudo, sai ya suma, ya faɗi ya suma. Fa zukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba annabi labari. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya: uhilla lakum laylatas siyam ar-rafsu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum hazwa fakulu wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. To ashe kaga a nan kulu washrabu da muke magana ta sauka ne akan Sirma. Ina ba ta fahimci wannan, saboda wahalar da ya sha a gona ya dawo kuma ya bacci, kuma dokar shi da duk wanda ya bacci maganar abinci ta kawo daga gare shi sai washe gari. An gane wannan? Ya kuma zuwa daga Bara'u bin Azib, ya ce lamma nazara sawmu Ramadan kanu la yaqrabuna an-nisaa wa Ramadan kullahu. Lokacin da aka saukar da azumin Ramadan a lokacin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kanu sun kasance la yaqrabuna nisaa, ba wanda ya isa kusanci matarsa Ramadan kullahu, a watan Ramadan gaba ɗayansa. Fa kana rajulun yakhununa anfusahum, sai wasu daga cikin sahabbai suke ɗan zagayewa da daddaren su ɗan laɗe da iyalin nasu su yi saduwa, su yi shiru su gaya wa kowa. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah ya saukar alimallahu, Allah ya san me kuke. Alimallahu, Allah ya san cewa annakum kuntum tattanuna, kun kasance kuna ha'intar kanku, an kun tattanuna anfusakum, kuna ha'intar kanku. Fataba alaikum, sai Allah ya yi muku rahama, ya ce to shikenan daga yau kwa iya mu'amala da matanku, kwa iya cin abincinku da daddare, ko da wani ku yayi bacci an yafe masa daga yau ya ci gaba. An gane wannan ko? Wasu daga cikin Suna kawo sababi na uku, shine an Ka'ab ibn Malik kala ya ce kana nasu fi ramadana idza sama ar-rajulu nama an idza sama ar-rajulu fanama hurima alayhi at-ta'amu wash-sharabu wan-nisa. Idan ɗayan ku ya sake yana azumin Ramadan ya kwanta ya bacci daidai lokacin magariba, to an haramta masa abinci da abin sha da matarsa. Ba zai sadu da, ba zai ci abinci ba, ba zai sha abin sha ba, ba zai kuma kusanci iyali ba, hatta yuftira min al-ghadi, har sai ya ƙara yin buɗe baki washe gari. Faraja Umar bin Khattab min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, wata rana sai Sayyidina Umar ya dawo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad samara indahu, yayi hirar dare a wajen Annabi, fa wajada imra'atuhu qad namat. Sayyidina Umar yana zuwa gida sai ya tarar matarsa ta yi bacci, fa aiqabaha wa aradaha, sai ya tashe ta ya nuna mata yana buƙatar zai jima'i da ita. Fa qalat, sai ko ta ce da shi, inni qad nimtu, ai na riga na dan yi bacci, ba na riga na yi bacci. Yanzu dokar tana kanta ko? To tunda ai abin da yake kan miji yana kan mata, abin da yake kan mata yana kan me? Yana kan miji. To yanzu kaga bai da ikon, duk da shi bai bacci ba, amma bai da ikon me kusantar ta, tunda ita ta yi me? Ta yi bacci. Kuma a wannan daren nata gaba ɗaya ba za ta ƙara ci ba ta sha sai washe gari. Ta ce ai na riga na yi bacci. Sai da na Umar ya ce a faƙala ma nimti, biki bacci ba, ƙarya ne, baccin muzuru kika. Ina ba ta fahimci wannan, tunda yana da buƙatar ta. Summa waqa'a biha, sannan ya zakke mata. Wa sana'a Ka'ab ibn Malik mithlu zalika, Ka'ab dan Malik ma ya aikata irin haka. Fa gada Umar bin Khattab ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da na Umar dan Khattab yawa ya yammatu ya sambako zuwa ga Annabi. Fa akhbarahu, ya ba Annabi labari. Fa anzala Allah, sai Ubangiji ya saukarwa da Annabi, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Aitini Allah ya sani ku ɗin nan kuna ha'intar kawukanku. Ba iya Umar da ya bayyana kansa ba ne ba, akwai wasu ma da abin da yake su ma suna yi. Kaga ga Ka'ab kenan, shi da bai bayyana kansa ba, amma Qur'ani ya bayyana shi. Da shi da iransa Qur'ani ya sauka akan cewa an san abin da kuke. Haka Hasan al-Basri ya fassara da Ata bin Abi Rabah da Qatada bin Di'ama as-Sadusi, haka Zaid ibn Aslam shi ma nahu zalika, haka ya fassara ita wannan aya. To wannan yana nuna maka sahabban Annabi Muhammad jarumai ne da gaske, kuma su da aka saukar da addini farkon sa a gaban su sun karɓi hukunce-hukunce masu tsaurin da ni da kai ba mu karɓe su. Ba zai yi ka sadu da iyali ba, ba zai yi ka ci abinci ba, ba zai yi ka sha abin shanka ba. Dole ka haƙura, wannan kuma sai washe gari ka ƙara dawowa. Shine Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. To menene ma'anar aya da aka ce uhilla lakum lailatas siyamir rafas?
Ina ba ya an A gare ai kana zaune za ta shigo ko? Yace to ka kalli yanda tsayuwarta take a tsaye, yanda ta shigo ma. Yace in za ta tafi kai zaman ka ce a fara tafiya. Dubara ce ko ba ka ba ne ba, ka ga yanayin yadda bayan ta yake. Saboda mai so ake ta kashe maka kishirwar damuwa. Ai shi sa Allah ya ce wa min barkuji. Abdullahi bin Abbas yana cewa hunna libasun lakum, ma'anarsa shine hunna sakanun lakum, su ɗin nutsuwa ne a gare ku. Taskununa ilaihinna bil laili wan nahar, wanda za ku dinga samun nutsuwa da kwanciyar hankali a mu'amalar ku da su bil laili cikin dare, wan nahar da yini. Kake dan halan ne mutum ya jima'i da daddare ko ya jima'i da me, ko ya jima'i da rana. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara. Qala wa hal ta'rifu al-arabu dhalika? Sai Laraba sun san wannan, suna faɗa. Eh sun sani bar suna faɗa. Ina ba ta fahimci wannan. To Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum me azwajan, sai ce me litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce na daga cikin ayoyin da zaka gane Allah Allah ne. An bayyana wannan? Da zaka gane Allah da girman Allah. An khalaqa lakum min anfusikum me azwajan, ya halatta muku mataye litaskunu ilaiha, wanda za ku ji daɗi da kwanciyar hankali zuwa gare su. Ku ji daɗi da kwanciyar hankali zuwa gare su. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ashe mata mace ta san cewa daurinta a gidan miji ba iya dafa abinci ba ne, ba iya gyara gida ba ne da shara. Daurin mace a gidan miji ba iya kawai ta gyara masa gurin shimfiɗa ba ne, tana wani ƙauye guda yana tana bacci, shi ma yana wani ƙauye guda yana bacci. Wannan ba shine aikinta a gidan miji kawai ba. Ana buƙatar sa zo ta sama masa nutsuwa. Saboda dukkanin ɗa namiji duk inda yake an ɗiga ruwan sha'awa a tare da shi, ita ma an ɗiga mata ruwan sha'awa a tare da ita. Shine zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya. Daka wajibi ne ki san wannan yana daga cikin ayyukanki. Kula da miji, tsaftace kanki, gyara jikinki, shi ma kuma ya gyara jikinsa, kar ya je yana wari yana ɗoyi. Ina ba ta bayyance wannan. Wani kawai ya taso daga wajen nika, kaga wannan ai ba hunna libasun lakum wa antum, idan ya zo za ta dan toshe hanci, kaga bai zama libas din ba. Ina ba ta bayyance wannan. Ka taso daga wajen kanikacinka da warinka da komai, kawai ka zo ka ce to ɗanki ya daɗe matso, a wannan gaskiya akwai cutarwa. So ake ka zama tsantsar sutura a gare ta, ita ma ta zama tsantsar sutura a me, a rayuwarka. Shine hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Abdullahi bin Abbas yana fassarawa hunna sakanun lakum wa antum sakanun lahunna. Ko ababan nutsuwa ne a gare su, su ma ababan nutsuwa ne a gare ku. Ba daidai ba ne abin da wasu maza suke yi, su tafi su bar mace wata 6 har ta fara shiga garari, har sha'awa ta mata yawa, har damuwa ta mata yawa, ba tare da ka zo ka waiwayi sha'awarta ko damuwarta ba. Wannan baya daidai ba ne, ba karantawar shari'a ba ne ba. Musulunci ya faɗi adadin watannin da ake so namiji kai ya ƙetara. Saboda me? Ka kashe mata wannan damuwar da Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum Libasul lahun. Ba daidai ba ne. Kuma akwai mazajen da suke da wata al'ada mummuna. Idan shi yana da sha'awa kawai zai zo a biya masa buƙata, amma da matarsa za ta zo ta motsi tana da sha'awa sai ce shi kuma bai da lokaci. Wannan kaga bai zama tufafi zuwa ga mai ba, bai zama tufafi zuwa ga matarsa ba. Yana ɗaukan hakkinta saboda Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum me libasul lahun. Kenan abin da nake ji na sha'awan nan yake motsa min, ita ma tana ji yana motsa mata. Ina ba ta fahimci wannan. Ba daidai ba ne, wannan zalunci ne, wallahi zalunci ne. Da haka da yawa wasu mata sun fada hadarin neman wasu mazan a waje a sanadiyar gazawa da kasa mazajen su da suke gida. Allah ka shirye da mu ka kare mu. Ba na son na yawaita bayani akan wannan. Ba na son na yawaita bayani akan wannan. Kun dai gane hunna sakanun lakum ko? Kun gane mana. In ma ba ku gane ba haka dai za a dakata. Ku tafi gaba ta gaba. Amin. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna min anfusakum. Allah ya san cewa wasunku suna ha'intar kansu. Fataba alaikum, sai Allah ya dawo da ku cewa ku daina ha'intar kan naku. An yadda yanzu ku je ku ci gaba da abin da kuke yi. Tunda da an hana su ko kuma ba su hannu ba suna dan ha'intar kan nasu. To sai Allah ya ce fataba alaikum. Menene fataba alaikum a nan? Ba gafarta muku zanubanku ake nufi ba a nan. Ay raja'a bikum. Allah ya maida ku kan da daddaren ko da kun yi bacci to ku ci ku sha, ko da kun yi bacci in kuka tashi za ku iya zakkewa iyalin naku. Shine ma'anar fataba alaikum, ay raja'a bikum. Aka dawo da ku cewa kwa iya ci gaba da mu'amala da iyali, kwa iya shan ruwa, kwa iya yin kaza, duk wannan an yafe muku. An gane wannan? Shine alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Sai Allah ya dawo da ku ya kuma yi muku afuwa. Ma'ana aka ce an musu afuwar duk abin da suka yi a baya. Ya zo daga Abu Huraira, kuntum takhtanuna anfusakum yani tujami'una nisa. Allah ya san cewa kuna saduwa da matayen naku, wa ta'kuluna, wasu kuma suna kuya su ci, wa tashrabuna su sha ba'da al-isha, bayan isha din kuma sun yi bacci kafin isha din. Allah ya sani, ƙyale ku dama can yayi, bai tona muku asiri ba. Ina fata an bayyana wannan. Amma yanzu tunda kanku kun kawo, Allah ya ce to an gafarta muku. Ai alama ce ta imani, mutum ya yi laifi kuma ya zo ya ce yayi me? Ya ce yayi. Da kansu sai na Umar da Sirma suka zo suka to ga fa abin da ya faru da mu, ga halin da muke ciki. Sai Allah ya saukarwa da annabi aya ya ce ai an san da haka, amma yanzu an muku afuwa tunda kun kawo kanku da kanku. Kenan wani lokacin mutum ya kai kansa yafi a kama shi. An gane wannan? Isma'il Suddi ya ce takhtanuna, kuna ha'intar kanku, ma'anansu shine taqauna alaihinna khiyanatan, kuna saduwa da matayen naku khiyanatan, ta hanyar ha'inci. Kuna ganin cewa Allah bai san kuna aikata hakan ba ne, ko kuma kun sani amma kuka shiru. Muqatil bin Sulaiman ya ce alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, yani Umar bin Khattab fi jima'i mar'atihi. Yace wannan ya sauka ne a sha'anin Umar dan Khattab da ya zakkewa matarsa. Fataba alaikum ya'ani fatajawaza ankum, sai aka yi muku afwa, wa afa ankum, aka yafe muku. Takhtanuna anfusakum bil ma'siyati, kuna ha'intar kanku ta hanyar saba wa Allah da ya ce kar ayi kuka yi. To wannan ya nuna dan adam kenan ba kamili ba ne. Haka ne? Dan adam mai rauni ne. Duk irin yanda yanzu nan duk faɗin duniya yanzu akwai wanda ya kai darajar Sayyidina Umar. To amma kuma ga wata doka daga cikin dokar Allah ya samu kansa cikin rauni a mazauninsa na dan adam. Kenan wanda yake ma'asumi duk al'umman nan gaba ɗaya shine wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Banda Annabi Muhammad babu wanda yake ma'asumi. Kun dai san waye Sayyidina Umar. Ban san wani sahabi a sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗayansu wanda duniya ta zo masa gadan-gadan kuma ya juya wa duniya ba irin Sayyidina Umar ba. Saboda babu wanda ya mulki mai tsayinsa nasa. Ba irin gwalagwalan da ba a samu ba, an samu futuhat, amma kwata-kwata duniya ba ta gaban Sayyidina Umar. Kuma wannan ya nuna ma kenan dan adam wani lokaci yakan iya tsallake wani abu, amma wani abu sai gagare shi. Ina ba ta an bayyana wannan. Wani zai iya tsallake matsalar kuɗi, Amma matsalar mace ba sai ya rubuta. Ustazai nawa ne suka ina fatan ban ji wannan, sai kaga ya rubuta. Wani kuma zai iya tsallake matsalar mace, amma kuɗi ba, sai dai in bai gilma ta ofis ɗinsa ba ko ta akawun ɗinsa ba. To wannan ɗan adantaka kenan. Duk yadda kake ganin salahar mutum, akwai inda yake da rauni, kuma shi ya san inda yake da rauni din. Yanzu wallahi wani ustazin idan ka ji yanda yake soyayya da budurwarsa, na ji wani ustazin ne amma ba zan tona masa asiri ba. Wallahi in ka ji yanda yake kus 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 da budurwarsa, sai ka ce a'a, ya na ga kana dariya ne a gan an bayyana. Wallahi abin zai daure maka kai, kaga wai ustazi ne yake kalma "I love you" haka. Ustazi baka je na "I love you, I kiss you." Ustaz ba, kaga akwai hadari ko babu? Wallahi akwai hadari, in dai magana za a yi ta gaskiya akwai hadari. Amma ba ruwan ustazu, wani lokacin soyayya rauni ne, sai dai haƙuri. Ina fata an bayanci wannan. Da haka idan ka gan shi kuma da amaryarsa ko a gida, ustazi yana wani sabon feleke, wallahi zaka sha mamaki a cewa ustazin nan wane mai tsoron Allah nan, kullun hanyar masallaci. Wani ustazi ana babu labari ya yi aure, sati guda wallahi bai fito masallaci sallah asuba ba. Da ya fi kowa kiran sallah. Aka ce haba, aka na makallahu, aka kai mai ziyara, malam zuwa muka mu kama ziyara, yau kusan sati ba guda fa baka zo sallah asuba ba. Yace ai ka san wato wata sunna ce ta wai, ya ce wallahi wai darasi suke yi ne, ya zo ya dan tarar da ita jahila jahila haka, shi ne yake dan koya mata karatu a dan sassaita al'amura tukunna. Yace dan ya ga wannan haƙƙi shi na aka ce agar maka Allah sallah asuba fa. Yace kai da Allah, Imamu Shafi'i ya ce mu kwana bakwan nan. Yace fatawar Imamu Shafi'i ce. To sai haƙuri, rauni ne irin na ɗan adam, rauni ne irin na ɗan adam. Yanzu kamar Sayyidina Umar, ka duba yadda yake da tsauri da tsantseni da gudun duniya da jarumta. Kuma a nan ka duba, a nan fa ba ana zargin su ba ne akan haram, an zarge su ne akan asalin matan nan matan su ne, amma ba a so daga lokaci kaza zuwa me lokaci kaza. To su kaga wannan akwai hadari. Afwan, yau na ji daɗin wannan matsalar da ta zo min yanzu. Akai hadari aurar da saurayi da budurwa dab da Ramadan. Tsakani da Allah, ɗan irin su Sayyidina Umar ba su iya tsallakewa ba, kana ganin za a iya samarin nan za su iya tsallakewa? Ba kowa ne zai iya tsallakewa ba. Iyaye suna ganganci. Yana da kyau a dinga dan tsallake Ramadan ɗin nan. Bayan Ramadan ayi mutum duk abin da zai je wannan iyalinsa ne, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Amma aurar da su dab da watan Ramadan ɗin nan wallahi baya dacewa, wallahi baya dacewa. Saboda na sha amsa fatawar samari da dama, wallahi alazim, ko a wannan watan na Ramadan sai da na amsa. Yace wallahi malam, kaga saura wata 2 Ramadan aka daura auren nan, ni da ita fa ga abin da ya faru. Nace kaga shine kuskuren da muke cewa. To yanzu ya za mu yi? Nace oho, kenan ka kwaba yanzu rigima yanzu ta dawo kan masu karantarwa, ko ba ka ba ne ba? To da ka sai iyaye su kiyaye irin wannan. Yana da kyau mu gane wannan. Allah baya son irin wannan, Allah baya son irin wannan. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa wa afa ankum. Allah ya san da wannan abin da kuke yi na sabansa, kuma ya muku afuwa, ya kuma mai da ku zuwa ga halal. Shine abin da malamai suka faɗa. Fatakhalatahuma kuka saba, ya'ani bil ma'asiya, ta hanyar saban Allah. Sai Allah ya ce wala yazaluna tattali'u ala kha'inati minhum. Allah ya ce ban gushe ba muna ganin waɗanda suka saba daga cikin su, ya'ani ala ma'asiya, ma'ana wajen saban Allah. Wa afa ankum yaquluna taraktukum. Allah ce sai na kale ku ban muku uquba ba, ne muku afuwar wannan abin da kuke yi. Bal ma ci Sufyan Sauri da ya zo fassara takhtanuna anfusakum, ya ce tazlimuna anfusakum, kuna zaluntar kanku, ba ku san Allah ya san kuna yi ba. An bayyance wannan? To bayan Allah ya wannan magana sai ya ce to fal'ana bashiruhunna. Kaga raja'a bikum din kenan. Allah ya ce to yanzu tunda abun haka ne, raunin ku ya bayyana. Kaga wannan ya nuna wallahu yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Tunda dai abun haka ne, fal'ana yanzu jami'uhunna, shine bashiruhunna, Na yarda cewa ko da ɗayan ku yayi bacci din, ya je ya sadu da iyalin nasa. Dama dai haramcin Allah ne ya haramta, haƙƙinsa ne, to yanzu ya sarayar. To wannan kuma ya kamata a ce mutane su gane wannan. Ashe ba koyaushe ne ɗan adam in yayi laifi ake hukunta shi ba. Wani lokacin laifi yayi ma, amma sai a yi masa me? Sai a yi masa gata, a yi masa afuwa, a kyautata masa. Ba na manta akwai hadisi da yake cikin Musnad na Imam Ahmad. Wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dinga take iyalinsa da rana kawai, ba ma fa da daddare ba, a da rana kawai ya dinga take iyalinsa. Ya ga shi da kansa ya ga abin da ya fa yayi yawa, sai ya zo ya samu mutanensa ya ce to kun ga ni fa na yi jima'i da matata a wannan wata na Ramadana ba adadi, ku zo mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam mu gaya masa abin da na yi, mu faɗa a gabansu ku roƙa min gafara. Mu je mu gaya masa duk ma me za a yi dai ku sa baki a mun afuwa. Sai mutanen suka ce ba za mu bi ka ba, kai kai laifinka kai kadai, ba za mu je ka jawo annabi ya faɗi wata magana a kanmu ba, ya baka alaina aruha, da zunubin wannan magana zai dinga bin danginmu ko ƙabilanmu, a ce 'yan ƙabilar da suka yi kaza, wannan title ɗin ya bi sunan ƙabilanmu, kuma kai kai aikin kai kadai, tafi abinka ka kwaci zunubinka. Kaga yanzu idan wani ne gwiwarsa ta kare ko bata kare ba? Ta kare, dawowa zai, amma ya ce wallahi sai ya je. Ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, na sadu da iyalina a wannan wata na Ramadana, gashi gashi da ran nan da ran nan da ran nan, duk ga abin da nai. Annabi ya juye kalle shi ya ce a anta bidhak, kai ne ka aikata haka? Wal murtakiba la, kai ne ka zakkiwa irin wannan saban Allah? Ya ce ana bidhak, ya ma'aikin Allah ni ne. Annabi ya sake ce mata a anta bidhak, kai ne ka aikata wannan barnar? Ya ce ya Rasulallah, ana bidhak, ni ne na aikata wannan, na miƙa wuya na zuwa ga Allah, na yadda da hukuncin Allah, ce duk abin da Allah ya saukar a kaina ko ya magana a kaina, ya ma'aikin Allah na miƙa wuya, ni ne. Sai annabi ya ce to ka je ka yanta bayi, ka je ka yanta bayi. Sai annabi sai ya ce sai da kika faɗarsa nan an raƙaba, ya da wuyansa ne, ya ƙara dukan wuyansa, ya ce ya ma'aikin Allah, banda wannan wuyan na ban mallaki wani wuyan na wani ba, iya wuya na na mallaka sai matata da take gida, amma wani bawa duk duniya. Ya ce bari ma ka sani manzo Allah, tsagwaron fatalauci ne ma yasa ne na aikata abin da na aikata. Aka ce je ka ci da miskini 60. Ya ce bitina lailatuna hadha malana asha, ya ce daren jiya ma wallahi da muka kwanta ba mu da abin da za mu ci. Ya ce hal asabani ma asabani illa fi sau, ai abin da ya faru da ni ya faru da ni ne a sanadiyar azumin. Ga yunwa na gaba yanda zan yi kawai na karya na take iyali na wuce. To kaga ashe yunwa ba ta hana mutum mai shiga wannan al'amari. Daga sai ga mutum afuwan afuwan a babin misali ne, sai ga gurgu yana buƙatar mace, sai ga mutum kamar majnuni majnuni amma yana buƙatar mace. Sai ka rasa wannan wani irin abu ne, sha'air shu'ur ne, haka Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam. Sai annabi ya ce to yanzu ya za a yi da kai kai kuma? Sai ce ai manzan Allah gani dai a gabanka. Sai annabi ya ce to koma ka je ka samu wanda shine jagora na karɓar sadakar ƙabilar kuɗin nan, ka ce na ce su tattara maka zakkarsu su baka ka karɓa, ka je ka yi ka ƙyanta, ka je ka ci da miskinai, ragowar abin da ya ragowa gaba ɗaya ka riƙe ya zama mallakinka. Banda a musulunci a ina ke haka? Sai a musulunci ake masa afuwa, ake masa mujawaza. Yanzu wannan zai kyamaci musulunci? Har abada ba zai kyamaci musulunci ba. To da haka akwai littattafai da aka rubuta yaya za mu yi mu'amala da waɗanda suka saba wa Allah. Ina ba ta fahimci wannan, ba ta hanyar tsine musu, ta hanyar watsa musu ba. Gaskiya wannan baya cikin karantarwar manzo Allah. Duk irin abin da wani mai barna zai zo yayi, bai kamata a zo a tashi a ce Allah ya tsine maka, Allah ya tsine miki, Allah ya la'ance ki. A wannan mun taimaki shedan akan su. An kawo dan giya, wasu suka tsine mai, manzo Allah ce zaka taimaki shedan akan sa. Ba a yi, ba a yi, ba a yi tsakani da Allah, ba a yi.
Duk wani malami da kaga wata ƙwaya ɗaya ko wani ƙwaya ɗaya ya je ya yi barna, ya zo ya ce Allah ya tsine mata, tsakani da Allah ra'ayinsa yi, ba karantarwa wannan addinin yayi ba, ba a yi. Kuma duk yanda kake ganin mutum yana wani abu na laifi, kar kai mamaki fa, Allah zai iya shiryar da shi, ya dawo da shi kan tafarki, ya yi abin da kuma kai ba kai ba. Allah ka shiryar da mu gaba ki ɗaya. To wannan yana nuna maka cewa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, tare da matsayinsa da ƙimarsa da darajarsa a wannan addini, amma ya iya zakkewa matarsa ta kansa a lokacin da aka ce kada yi. Kenan ni da zaka iya samu wani da laifi, zan iya samun ka da laifi, amma ka ji wani sahabi da ya zo ce ka Sayyidina Umar rago ne wajen mata? Wa ka ji ya faɗi wannan? Amma yanzu da an samu wani mai addini ya samu ya ɗan yi wani ɗan tuntube, to ai shikenan magana ta lalace, musamman a wannan zamani na social media. Sai kuma ka gani a nan, sai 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 ka ga an yada a nan. Yanzu mu ɗauki kadiyar mutumin nan da yake tafsiri da matarsa, ita kadai ta ishe ka. A maimakon mutanen da basu gamsu da wannan tsarin nasa ba su ɗan yi kwamiti su same shi su da shi, wane saboda kaza da maslaha da ɗabi'a da urfinmu daga yanayin da ake ciki, ga yanda ya kamata kai. A'a, kawai sai kowa ya hau social media, ga tsinanne ya yi aiki ya zo, wani ma ya ce yar, wani ma ya ce kaza kaza. Kuma ina kyauta zaton ko dai matarsa ko yarsa. Wannan ba daidai ba ne. Ya zama yadda za mu dinga mu'amalanta al'ummanmu ta hanyar tsinuwa da zagi. Ni yanzu da nake muku magana ba na tare da ra'ayin da yake kai, amma ba daidai ba ne kowa ya buɗe baki ta hanyar zagi za a gyara. Wani abu ka taɓa gani zagi ya gyara tun da ake yin sa? Ba zai gyara mana komai ba, ba abin da zai gyara sai dai ya ɓata. Ba mu iya mu'amalantar mutane lokacin da suke kuskure ba. Wannan gaskiya yana daga cikin halayyar mu, ba mu iya mu'amalantar mutane a lokacin kuskure ba. Na taɓa baku misali, hudubar juma'a ne a nan, na ba da labarin halin da ake ciki a cikin Saudiya na rahusa, na jin daɗin rayuwa. Wallahi kawai wani ahli sunna ba sosai, kawai da ya tashi sai ya rubuta akan shafinsa, wannan malami ya sharara ƙarya. Kaji ba inda ka san Musailamatul Kazzab, ina ba ta fahimci wannan. Wallahi haka ya rubuta a title din, wannan malami ya sharara ƙarya. Shi kuma bai da wani adawa da ni, ban san shi ba, bai san ni ba, ba mu taba haɗuwa ba, ba ni da wata alaka da shi ko ta kusa ko ta nesa. Alakar mu ɗaya da shi, shi ahli sunna ne, ni ahli sunna ne, iya alakar mu kenan. Bai san ni ba, ba mu taba waya ba, ban taba mallakan nan ba ba. Wallahi sai wani bawan Allah ya ce ya ji haushin abin da wannan yi, ya ce kuma shi abin da ya bashi haushi ya ma san wannan din. Sai ya bani nan shi, sai na kira shi, muna gaisa, na gaisa, na ce muka gaisa ne masa addu'o'i masu tsada, yana amin, yana jin daɗi. Waye wannan? Na ce ni ne wannan makaryacin da ya sharara wa duniya ƙarya. Sai kunya ta kama shi. Na ce wannan abin da kuke ƴan uwa kuskure ne. Na ce kuna so mu koyi ƙin juna tun kafin mu haɗu da juna? Na ce sai ka kira ka tambaye ni in na yi wani kuskure, ga ya min mana, malam ka yi kuskure, ba sai in dawo in gyara ba? Ba shi kenan ya kare ba? Amma sai ka nuna wa duniya ka yi fadiha, ka kaskantar da ni, ka zage ni, ka ci mutunci na, da wannan za a gyara? Abin da nake faɗa yanzu ina faɗa ne a babu misali, amma wallahi ya gyara. Dan bayi wannan bayan mintuna da aka duba ya goge wannan maganar da ya yada. Allah ya saka masa da alheri. Yanzu da nake faɗa ba ina faɗa ba ne dan ban yafe ba ko ban masa afuwa ba, wallahi ba haka ba ne. Sai dai a babin misalin yanda muke ƙoƙarin generation matsala da junanmu, musulunci baya son haka. Ina fata an bayanci wannan. In kaga dan uwanka ya wani kuskure, gyara masa kai da shi ka wuce, saboda kai ma zaka iya fadawa cikin irin wannan kuskuren. To abin da yake Allah da yake ba azalimin bawa ba ne, daga Saudiya sai wani ban san shi ba, bai san ni ba, wallahi ban taba ganin sa ba, sai ya ɗau wannan bidiyon nawa, ya ga abin da wancan ya rubuta. Da haka sai ya ɗauka, sai da wajen minti nawa yana bayani, yana nan bidiyon ina da shi. Ya ce duk abin da wannan bawan Allah ya faɗa a nan Saudiya, ni ga ni mazaunin Saudiya ne, ya faɗi unguwarsu da inda yake, ya ce wallahi tallahi gaskiya ya faɗa, bai ƙarya ko guda ɗaya ba. Kuma ni sanda aka faɗa wannan, akwai malami na Sheikh Malam Awwal Yunus, ya sa yin huɗu ba a nan. Malam Awwal wani malami na mai muryar Shurem, a gabansa ni da shi ake ba mu labarin abun da na zo nake faɗa ɗin a nan. To mutanenmu, wato al'ummar musulmi sun cabe. Yanzu ka ɗauka Abdurrahman Kawu Sumaila, Da shi da ya sunan ɗaya sanatan na Abdul ko? Sanata Abdul Ningi ko? Ningi ko? Sanata Abdul Ningi. Yanzu a majalisar Najeriya sun kawo gyara, ana so a cutar da mu, a rinjayen aiki zuwa ga 'yan kudu. Wayannan sanatocin guda biyu sun nuna ba sa tare da wannan zaluncin. An ba ɗaya suspension, ɗaya kuma an ce dole ya zo ya bada haƙuri. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, kar kai mamakin sai ka samu wani munafikin sanata a cikin musulmi da zai goyi bayan wayancan da za su zalunce mu, mu 'yan arewacin Najeriya. Wallahi sai ka samu. Saboda mu kamar in ka kalli ɗan arewa kamar baya son ɗan uwansa, baya son ɗaukakansa, baya son ci gabansa, kuma kamar bai san haƙƙinsa ba. Kuma dama na taɓa muku huɗu ba a nan ko bayani, na ce ba wani mutum yanzu da aka tusa a gaban majalisa ake so lalle sai an ga an cizge shi irin Abdurrahman Kawu Sumaila. Kuma wallahi Allah ba zai ba ku nasara ba. Dan in kuka matsa masa ma ba ku san me Allah yake nufi da shi akan gaba. Ƙwara ku bacci a sanata din, dan kada kilu ta jame bau. Dan mu mun san waye qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Ka san masu Qur'ani sun huta wallahi. Ba nan na zo na gaya muku ba, nace Abba Gida Gida zai koma kujerarsa. Nace saboda Allah ne yake ba da mulki, in an kwata ma zai iya da masa da shi. Allah ba abin da baya iya yi. Duk wallahi na san mafiya yawan mutane sun tafi akan Abba Gida Gida ya tafi. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma Allah ya allantaka sa ko bai ba? To Allah fa da ikonsa zai iya mai da Kawu Sumaila a shi zaɓe na nan gaba ya zama shine shugaban ƙasar Najeriya. Wa zai hana? In Allah ya ce Kawu ne, duk kuma ka ci mana uban sanatocin nan gaba ɗaya wanda ba su goya muku baya ba. In ka hau kujera duk ka barar da tsinannu kawai, duk ku tafi matsiyata, Allah ya la'ance ku in ba za ku gyara ba. Mutanen banza la'anannu mala. Najeriya an sa talaka a gaba. Kai, Allah ya sauke. Allah muna roƙonka, Allah ka tsare Kawu Sumaila da Sanata Ningi, Sanata Abdul Ningi ko? Allah ka tsare su, Allah ka tsare addinin su, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara. Duk mai son ya karya su, Allah ka karya shi. Duk mai son ya ga bayan su, Allah ka ga bayan su. Allah, duk mai son ya ga ya kaskantar da musulunci, Allah ka kaskantar da shi, ka ɗaukaka addinin musulunci. Wallahi ba su da imani mutane. Wannan fa abin talaka za a cuta. Wa'annan bayan Allah guda biyu suka ce busu yadda ba. Shikenan an dakatar da su, an yi waye. Laifin mu babba shine mun zaɓi musulun musulun ticket. Shine babban laifin da muka yi. Ba matsala, za mu koma ai. Allah ya sauke. Fal'ana bashiruhunna, ma'ana jami'uhunna min haisu ahlaltum lakumul jima' al-layl kullahu, cewa ku sadu da su ta yanda Allah ya halitta muku daren gaba ɗayansa, daren gaba ɗayansa kuna da halacci ku sadu da iyalanku. Inda rana ne ma gaba ɗaya kuna da halacci, ma dama ba azumi kuke ba. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku ne an karanta da wattabi'u ma kataballahu lakum, ko dai wabtagu ma kataballahu lakum ko wattabi'u ma kataballahu lakum, ku bi abin da Allah ya halatta muku. Shine abin da malamai suka fassara shi, shine wanda suka ce wabtagu ma kataballahu lakum, irin su Mu'az ibn Jabal suka ce shine lailatul qadari, ma'ana ku nemi lailatul qadari. Amma gaskiya wannan ma'anar ta yi nisa da abin da malamai suke fassarawa. Abin da malamai suka fassarawa irin su Abu Huraira, wabtagu ma kataballahu lakum ya'ani alwalad, tunda an ce fal'ana bashiruhunna ko uhilla lakum lailatas siyam rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna fal'ana bashiruhunna, shine aka ce to shine in kun yi jima'in ku ci gaba da neman abin da kuka saba nema ta hanyar jima'i, Allah ya baku me da. Ina fata an fahimci wannan. Ai shi jima'i kamar noma ne. In kai noma me kake zubawa? Taki da iri ko? Sai kuma ka jira me fitowar tsiro din domin kai girbi abin da ka shuka. Shi yasa Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Aka misalta abin da noma. To shine wabtagu ma kataballahu lakum, ku nema abin da Allah ya rubuta muku, shine alwalad. Wannan na fassara alwalad din Abdullahi dan Abbas ya fassara da haka, Dahak bin Muzahim ya fassara da haka, Qatada bin Di'ama as-Sadusi ya fassara da haka, haka Anas ya fassara, Shuraih da Sa'id bin Jubair da Ata bin Abi Rabah duk sun fassara da haka.
Duk sun fassara da haka, amma an samu wasu ɗaiɗaikun malamai sun fassara da wabtagu ma kataballahu lakum shine ku nemi ganin dai lailatul qadari, kamar Mu'az bin Jabal, kamar Muqatil bin Hayyan, a ba Muqatil bin Hayyan ba, Anas ya fassara shi shi ma da irin wannan fassarar. Suna ganin cewa wai ku nemi daren lailatul qadri, amma na gaya muku wannan ba'id ne. Wanda suka fassara da waccan ma'anar yafi yawa, kamar Ikrima Maula Ibn Abbas, shi ma da alwalad yake fassarawa. Hasan al-Basri da alwalad yake fassarawa. Al-Hakam bin Utayba shi ma da alwalad yake fassarawa. Al-Qatada bin Di'ama yana cewa wabtagu ar-rukhsata allati kataba Allahu lakum, ko ba saukin da Allah ya saba muku, tunda da tsanani kuke kai ko, sai aka ce wabtagu ma kataballahu lakum, to ku bi saukin da Allah ya dora muku yanzu kuma, tunda wancan da ya muku tsanani kun sake bi, kun kasa bi, to yanzu an halatta muku me ku bi, sauƙi ne ko ba sauƙi ba ne? To kar kuma ku ki bin saukin da Allah ya kawo muku. Shi haka ya fassara aya din. Shi haka ya fassara aya din. Akwai wani asar da ake kawowa wanda yana da alaka da ita wannan ayar, amma ba za mu kawo shi ba. Sai mu tafi wa kulu wa sharabu hatta me yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ya ce wa kulu, ku ci, wa sharabu, ku sha, hatta yatabayyana lakum khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Yaya za mu fassara wannan ayar? Da yawa mutane ba sa fahimtar ta. Khayt al-abyad, farin me zare, ku ci ku sha har sai barin zare ya bayyana a gare ku daga me bakin zare, min alfajr, daga alfajr. Ma'anarsa shine yanzu ana cikin duhu, idan ya yaye sai me? Sai haske, hasken na me? Alfijir. Kenan za ku zauna tsawon dare kuna cin abinci kuna sha, ba za ku kame daga cikin abinci ba sai alfajr sadiq ya bayyana. Ina fata an fahimci wannan. Kaga kenan ko da alfajr kadhib ne ya bayyana, ba za ku tsaya daga cin abinci ba. Ku yi haƙuri mu bi wannan abun filla filla gaskiya, domin yana da ma'ana sosai. Wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad aswadi lam yanzal min al-fajr. A farkon ayar ba a saukar da min al-fajr ɗin nan ba, kwata kwata ba a saukar da shi ba. Iya abin da aka saukar shine kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Iya abin da aka faɗa kenan. Da haka wani sahabi kawai sai ya ɗauki wani zare fari da baki, kawai sai ya ɗaura a ƙarƙashin fulansa. Idan ya tashi ya jazaransa ya ga bai ga kowanne ba, kawai sai ya ci gaba da cin abinci har sai an waye gari ya ga gazare fari kal, sai ya kame. Haka ya dinga yin azumi. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Shi sa annabi ya ce lalle fulanka yana da girma. Saboda me? Ana maganar hudowar rana, hudowar gari, domin manzo Allah ya ce fulanka ya lulluɓe rana kenan, fulanka har ya fi rana girma kenan. Annabi ya ce wannan wani irin katon fulo kake da shi? Ina ba za mu binci wannan. Kaga wannan fahimtar da yawa ayar kenan, ya kuma kuskure wajen fahimtar ma'anar da ayar take kunshe da shi. To shine daga baya Allah sai dan ya wayar musu da kai sai ya ce minal fajri, hasken da ake nufi na alfijir, ba wai bakin zare za a ɗauka da farin zane a dinga aunawa ba. Wani ma an ce zaren ya ɗaura a ƙafarsa ya jajja su, kawai idan ya ja ya gabe ga wannan ba, kawai ya san har yanzu akwai ragowar lokaci. To ba kuma haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Shi sa Addi bin Hatim yake cewa lokacin da aka saukar da kulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswadi, ya ce am amattu ila iqalaini, ya ce sai na nufaci wasu zarurruka guda biyu, ahaduhuma aswad, ɗaya baki ne, wal akharu abyad, ɗaya fari ne, faja'altuhuma tahta wusadati, sai na sanya su ƙarƙashin fulona, faja'altu anzur ilayhima, sai nake kallon su, fala yatabayyana li al abyad min al aswad, ya ce farin baya bayyana daga bakin, bakin baya bayyana daga farin. Falamma asbahtu gadawtu ala rasulillah, da na waye gari sai na je wajen annabi, fa akhbartuhu billadhi sana'tu, sai na bashi labarin abin da na aikata. Fa qala inna wusadaka idan la aridun, annabi ya ce tab tab tab, lalle ashe fulanka babba ne ba ƙarami ba, dan yafi girman sama. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga bai fahimci ayar ba. Sai annabi ya ce inna ma zaka bayadun nahari min sawadil layl, ya ce abin da ake nufi yayewar duhun dare da bayyana hasken alfijir.
Kaga wannan shine asalin ma'anar me kenan? Shine asalin ma'anar ayar, ba waccan ma'anar da mutane suke bata ba. To bari ga wata mas'ala. Mutum ne ya farka cikin dare, a zatansa har yanzu menene? Dare ne. Sai ya ci sai ya sha. Yana buɗe ƙofa kuma sai ga ai gari ya waye. Yaya azumin sa yana nan ko ya kare? Ha? Azumin sa yana nan. Azumin sa yana me? Yana nan. Amma mutumin fa da ya sha ruwa yana tsammanin rana ta faɗi, azumin sa ya kare. Azumin sa shi kuma ya kare. Ku gane mas'alolin guda biyu. Shi wannan me ya faru da shi? Tsammanin sa har yanzu a dare yake, bai ji kiran sallah ba, ya tashi ya nemi shinkafarsa da taliyarsa da namansa ya ci. Kawai yana buɗe labule ga ai gari, kai kai kai, ai gari ya waye. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu ya zai yi? Eh? Kwarai kuwa azumin sa yana nan, saboda rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Shi kuma wannan rana ce ta zo za ta faɗi, sai yake tsammanin me? Ta faɗi. Ai zai iya tabbatarwa rana ta faɗi, dan allakin la yazulu bi shakk. Kawai ya zo ya me? Ya ci abincinsa, ya sha abin shansa. Yaya batun azuminsa? Babu. Haka mutane, mutumin da ya ji wata ƙararrawa kawai ya sauri ya me? Ya kai abinci, bai tsaya ya ji ƙarshen yadda tsarin yake ba. Naga suna kawo shi a kamar comedy haka. Wallahi azumin ka ya kare. Ko sai ka tsaya ka samu me? Ka samu tabbaci. An gane wannan? Ina ga mu tsaya, wannan ayat tana da hukunce hukunce gaskiya da yawa wannan gabar. Ni na fi so mu gaggane hukunce hukuncen sama da mai sauri. Hukunce hukuncen da take da su yana da yawa, kusan ma ba na jin mun karanta ayar da take da hukunce hukuncen wannan. Kwara mu tsaya mu haƙura mu karanta wannan hukunce hukuncen gaba ɗaya, dan za su warware mana wasu matsaloli da suke damun mutane da yawa na azumi insha Allah. Mu bari gobe mu tashi akai, yafi mu sauri mu yi gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.